نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أجمعين. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفر رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منكم فتحا عظيما. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: إن الله اصطفى من بني إبراهيم إسماعيل، واصطفى من بني إسماعيل كنانة، واصطفى من كنانة قريشا، واصطفى بني هاشم من قريش، واصطفاني من بني هاشم، فأنا خير من خيار الخيار، وأنا سيد ولد آدم ولا فخر. والقائل: آدم فمن دونه تحت لوائي يوم القيامة. والقائل: أنا سيد الأولين والآخرين يوم القيامة ولا فخر. وعلى آله وأصحابه حق الله العظيم. أما بعد, kamar yadda mai gabatarwa ya nema ya ce kar a tsawaita a taƙaita jawabi ga manyan malamai, musamman yayana Khalifa Sheikh Sayyidi Bashir, Sheikh Man Tijjani Zangon Bare Bari da sauran malamai suka yi bayani a baya daban-daban. A babanmu Alhaji Sani Bako, Allah ya ƙara masa lafiya, da sauran manyan baƙi da aka gayyata, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Duk wanda suka yi magana a baya an ɗaura kan magana da Sheikh Malam suke Abubakar yayi na cewa wato in za a yi magana kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wato ba a buƙatar sai an ɗebo kan labaran da ba su inganta ba. Abin da ya zo cikin Qur'ani babu abin da ya yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama Qur'ani. A hususiyar sa alaihi salatu wassalam, wato yana daga ciki tun daga zaɓen margari da aka yi shi. Annabawa da yawa an haife su a garuruwa da yawa, za ka ga gari ɗaya an haifi annabi sun fi ɗari kaza. Kamar Kudus an haifi annabawa da yawa, a Iraq nan aka haifi annabi Nuhu, nan aka haifi Annabi Ibrahim, a Sham an haifi annabawa da yawa. Amma Makka, saboda Allah ya fifita annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba a taɓa haifa annabi a Makka ba kafin annabi Muhammad. Dan wai kar ma ya share mahaifa da wani a ce ai garin ya ɗaukaka ne saboda an haifi annabawa da yawa, annabi ɗaya tak aka haifa. Kuma Allah ya zaɓi garin ya ce a gina mar Ka'aba a garin ba dan komai ba saboda girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka'aban nan da aka gina ta, da aka haife shi ya girma, Allah ya aike shi, makwabtan Ka'aban kafiran Makka suka ce ba mu karɓi saƙonka ba, ka bar mana garinmu. Ran da zai bar garin Makka sallallahu alaihi wasallama, ya juya ya dubi garin yana zub da kwalla yana cewa: Makka la anti ahabbu biladillahi ta'ala ilayya wa laula anna qaumaki akhrajuni ma kharajtu. Makka duk duniya ba garin da nake so kamar ki, wallahi ba da mutane ba zan fita ba. Sai take Qur'ani ya sauka yake ba shi haƙuri cewa innal ladzi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Ya Rasulullahi, kai haƙuri. Allah da ya sauka maka da alqur'ani ya ma alƙawarin bayan shekara 8 zai dawo da kai garin nan ka zo ka ci gari. Yana isa Madina, saboda Allah ya nuna annabi ne ya girmama Makka, ba Makka ta girmama annabi ba. Annabi ne ya girmama Kaba, ba Kaba ta girmama shi ba. Daga komawansa Madina sai aka ce daga yau duk mai sallah kar ya ƙara kallon Kaba. Daga yanzu za a yi sallah a bawa Kaba baya, a kalli Kudus. Me yasa? Tun da 'yan Makka sun yi rashin ladabi sun kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ma ya fishi da garin. Dan haka wato a bawa Kabar baya. Sai da aka yi wata 16, 17 in za a yi sallah Kudus ake kallo.
Sai daga baya tukunna Annabi ya tausaya wa Ka'abar, ya ɗaga fiska yana so Allah ya mai da shi kallon Ka'aba. Alqur'ani ta kannara ta kallubo jika fis sama'i falawlannaka qiblatan tadhaha fa walli wajhaka shatr masjidil haram. Aka juya aka dawo kan Ka'aba. Sannan aka saukar da wahayi cewa duk musulmin da ya kuskura ya mutu a Makka, to ya mutu dan wuta. Dan me ya mutu a garin da aka kori manzo Allah? Jama'a ka ji ba, a lokacin mutu a Makka kaba'ira ne. Duk imanin ka in ka mutu a Makka bayan an kori annabi a garin, to wuta za ka. Innal ladzina tawaffahum malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'ahum jahannam wa sa'at masira. Cewa me kuka tsaya kuna yi a garin da aka kori manzon Allah? Dan me ba ku bar garin ba? Sahabbai suka rubuta waɗannan ayoyi suka aika wa musulmin Makka. Aka samu dattijo, lokacin ya kusa rasuwa, bai da lafiya, ya tara ƴaƴansa ya ce na taɓa muku amfani? Suka ce haba baba, ba dan ka auri babar mu ka haife mu ba ma gan mu a duniya. Ya ce kuna so ku saka mu? Suka ce ƙwarai baba. Ya ce to don Allah ku ɗauke ni ban da lafiya, ku kama hanyar Madina ne. An kama hanyar Madina da shi, ana tafiya Allah ya karɓi ransa bayan an bar gari. Sai kafiran Maka suna ta masa ele, suna ta ye ya bar garinsu, bai isa garin Muhammadu ba, ya mutu a daji. Sahabbai ko ta ayya, mun so a ce ya iso Madina ya samu ladan hijira. Sai ga Qur'ani ya sauka yana ba su amsa: wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikul maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurur rahima. Duk wanda ya hijira saboda Allah, Allah ya ɗauke masa, wato zai samu yarwar arziki da wadata. Duk wanda ya bar gidansa ya nufi inda Allah da manzansa suke. Jama'a, ba al'arshi ya nufa ba, Madina ya nufa, amma dan a girmama annabi sai aka ce ya hijira zuwa ga Allah. Wato kamar Allah ma ya bar Makka ya koma Madina, bayan Allah bai da mahalli, amma dan ya girmama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya koma Madina sai ce ya hijira kuma inda Allah. To jama'a, ba wannan kadai ba, sai ya zama Makka ba ta samu darajanta ya dawo ba, sai da ran da annabi ya ci Makka ya ce la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadu wa niyya, fa idza sunfirtum fanfiru wal jihadu baqi ila yawm qiyamah. Daga yau ba hijira bayan Fathu Makka, sai dai jihadi, hukuncin sananan yana tabbace, in an ce ku fito, ku fito. To jama'a, ba wannan kadai ba, har kan iyalansa. Yanzu mu misali, duk wanda ya mutu a nan, Allah ya riga ya raba gadansa, ya aurar da matansa. Abinda matanmu ke jira su yi aure kai a mutu. Muna mutuwa da wata 4 da kwana 10 Allah ya yarda su yi aure. Dukiyarmu kuma ba tamu bace, sai a kama mu a sa mu a rami a rufe, a ɗibi kuɗin mu a raba. Ba mu yi wa kowa laifi ba, kawai mun mutu wai shine laifin. Daga mutuwa kawai ka shekara 50 kana tara dukiya, sai a tona rami a shimfiɗa ka, a ɗibi dukiya a raba waɗansu, a ɗebe matan ka aura waɗansu. Amma banda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da isansa wurin Allah, sai ya zama annabi sallallahu alaihi wasallama, wato matansa ta kai ga wani ne ya ga sai da Aisha a ransa bai gaya wa kowa ba, ya ce duk ran da mai gida ya riga mu gidan gaskiya to wance kan bai gaya wa kowa ba, a ƙoƙon zuciyarsa ya tuna. Wallahi sai ga Qur'ani ya sauko da bulala, dukkan namiji sai da aka fiyaɗa mar bulala nan har alƙiyama ta tsaya, in dai sunanka namiji sai an biya ma wannan ayat dole. Alqur'ani ya ce wa ma kana lakum an tu'zu Rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'di abadan. Wallahi ba ku isa ba, ba ku isa Allah ya sa muku ido yana gani kuna cutar manzon sa. Da Allah ga ɗauka da an yi cuta da tunani, tunawa ba kawai wai ya cuci manzon Allah ya Allah, tunawa kawai, kuma ya ce sai in annabi ya kaura. Ba ku isa Allah ya sa muku ido kuna cutar manzonsa ba, ba ku isa Allah ya bari ku auri matan annabi bayan ya rasu ba, har abada. Wannan maganar babbace a wurin Allah. Jama'a, ba wannan kadai ba, annabi sallallahu alaihi wasallama matansa sun yi rayuwar zuhudu da shi a zaman Makka da Madina. Da ƙarshen rayuwarsa dukiya ta samu da yawa, sai suka zo suka same shi, ya Rasulullahi, wannan ta ce tana son gwal, wannan tana son kaza, wannan tana son kaza. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'arsa ce yake da zuhudu, ba wai koya yake ba. Yadda Allah ya jarabe mu da son duniya a zukatanmu, haka ya sa wa annabi kin duniya. Shi kuma ba wai ƙoƙari yake ya kita ba, ɗabi'arsa ce bai son Abin duniya alaihi salatu wassalam. To sai ya zama abin bai masa daɗi ba, har ya taɓa zuciyarsa. A ƙarshe ma sai ya ce ya yi alƙawari, ya yi rantsuwa daga yau ba shi ba su har wata guda. Ya ƙaure ya koma wani ɗaki a gidan ya zauna. Yana ɗakin nan aka kwana har ɗaiɗai har 29. Sai ya sauko daga ɗaki. Suka ce, ya Rasulullahi, wallahi tun da kai maganar nan lissafi muke, yau mun lissafa kwana ɗaiɗai har 29, ba su cika 30 ba. Sai ce, eh, gaskiya ne, watan bai mai 30 ba ne, mai kwana 29 ne. Sai Ƙur'ani ya sauko, ya ce to ya ba su zaɓi. Ayatu takhir ta sauka cikin suratul Ahzab: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila, wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirata fa inna a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Ya zo Allah, ka gaya wa matanka ka ba su zaɓi. In kun kasance kuna buƙatar duniya da kayan adanta, ku zo, zan ba ku kowace abin da take so, amma sharaɗin shine zan sake ku, kowace ta koma gidan iyayenta bayan ta idda ta zauna, na sallame ku kenan, sallama cikin mutunci. In kuma kun zaɓi Allah da manzonsa da gidan lahira, to albishirinku, Allah ya tanada wa mata irinku wani lada gwaggwaɓa mai girma. Da aka gaya musu wannan, sai ya fara da sai da Aisha. Sai ta ce, ya Rasulullahi, ya ce karki gaggawa, ki shawarci iyayenki. Ta ce, ya Rasulullahi, wannan sai na shawarci iyaye? Wallahi in dai wannan ne, na zaɓi Allah da manzonsa, amma ina da alfarma ɗaya nake roƙo. Ya ce menene? Ya ce da Allah karka gaya wa kowa ‘yan uwa abokan zama na mai na zaɓa, karka gaya musu. Sai ya ce, a ni Allah bai turo ni mai koya ba, ya turo ni mai isarwa ne. To ya gaya wa sauran masu kace sun zaɓi Allah da manzonsa. A ƙarshe an musu jarrabawa, sun ci jarrabawa, haka ne? Da Allah in an ci jarrabawa akwai kyauta ko babu? Akwai. Sai Allah ya girmama su, ya ce to tunda kun zaɓi Allah da manzonsa, to daga yau la yahillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala min azwaji walau a'jabaka husnuna illa ma malakat yaminuka wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Ba albishirin da mace take so a duniya kamar irin wannan. Ya Rasulullahi, daga yau Allah bai halatta ma ka ƙara musu kishiya ba. Dan Allah akwai wahayi mai daɗi irin wannan ga mace? Matar aure akwai wahayi mai daɗi kamar ce mijinta an haramta masa ƙara mata kishiya? Daga yau Allah bai yadda ka musu kishiyoyi ba, bai yadda ka sake suka canja su da waɗansu ba, kai komin kyansu sai dai ku yankinka. Da suka karɓi wannan suka ji daɗi, an musu kyauta ko kuwa? Shi ma sai ya karɓa, shi ma jarrabawa ne gare shi ko? Shi ma ya ci jarrabawa, shi ma amar kyauta ko ba za a masa ba? To shi ko da aka zo saka masa, shi ma ya ci jarrabawa, sai ga sabon wahayi ya sauka: ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna fama malakat yaminuka mimma afa Allahu alayhi wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna maka kai wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsa lin nabi in arada an-nabi an yasati khalisatan laka min dunil mu'minin. Ya Rasulullahi, wancan doka da na saukar na ɗaga ta, ba ta yanzu. Daga yanzu na halatta maka matanka na aure da ka biya sadakinsu da kuyanginka da waɗanda ka samu a fai min ma fa Allah alai kai da ƴaƴan baffaninka in kana so ka aura na halatta maka. Wa banati ammatika, ƴaƴan gwaggwanayenka in kana so ka aura ka aura, na halatta maka. Wa banati kalika, da ƴaƴan kawunanka sai da Aminatu Zuriya ka aura, na halatta maka. Wa banati kalatika, ƴaƴan innayenka ya fandanayenka mata ƴan uwan sai da Amina ka aura, na halatta maka ya Rasulullahi. Kai ba wannan kaɗai ba, ba dangin uwa da uba ba, wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi. Duk wata wani mace mumina ma da ta ce ta ba da kanta ma manzan Allah ya aura, sharaɗin kawai in arada nabiyu an yastankiha, in dai har annabi ya ga tamar Allah ce na ɗaura wurin, na ɗaura. Khalisatan laka min dun, wannan doka taka ne kai kadai, banda wani mumini da zai koyi. Khalisatan laka min dunil mu'minin, kai kadai ne ya rasu. Ka taɓa ganin wanda Allah ya girmama a halitta irin wani? In dai tamar Allah ce na ɗaura auren, kuma aure ya ɗauru. To wannan sai da Aisha da ta ji wannan karatu ta ce, kai, ma ara rabbaka illa yusari fi hawaka. Wallahi zan ina ganin Ubangiji kenan kamar lalumawa yake, me kafi so ne kawai ya maka.
A to da an ce kada mata kishiya, yanzu an yi nuska, an canza hukunci, an ce an yadda ya ƙara aure kowa ya. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ba abu mai wahala kamar a baka takaitaccen lokaci a ce kai magana kan Annabi. Za ka rasa me za ka faɗa, me za ka aji, ta ina za ka faru, ta ina za ka aji, alaihi salatu wassalam. Waɗannan wato ko Ƙur'ani ka shiga kai yawo, in dai a martaban Annabi ne, wallahi za ka kewaya ka dawo kamar baka ce komai ba, saboda girmama da Allah ya masa. Alƙur'ani ya wuce duk. Ina ji ɗazu Sheikh Malam Nura Arza yana faɗin yaƙin Ahzab. A suratul Ahzab wannan ayoyi suka sauka cewa an yaƙin cikin tsananin hunturu. Huzaifa ibn al-Yamani yana cewa a wani cikin almajiransa tabi sai yana gaban sai ce kai, irin shauƙi da jazban nan, sai ce kai, da na zo zamanin Annabi da an ga jaru, in ji shi almajirin Huzaifa. Huzaifa ji mai shehu mushe ce yaro kuruciya ke damu, yaranta ke damu, baka ga Annabi ba. Ka ganni nan, wallahi muna gaban manzon Allah sallallahu alaihi a yaƙin kan da katoran ganuwa, tsananin hunturu ga tsoro. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absaru wa balagatil qulubul hanajir wa tazabbilat hunalika wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ya girgiza mu sosai, makyarkitan ɗari da makyarkitan yunwa da makyarkitan tsoro. A daren Ahzab Annabi ya dube mu ya ce waye zai binciko mun halin da arnan Makka suke ciki ya zama abokin shiga na aljanna? Ya ce wallahi duk mun yarda da shi, amma saboda tsabin firgica tsit muka yi wa aljanna. Ya nana ta magana da aka yi shiru can, sai ta Huzaifa ta su ya ce ba yadda na iya, ya kira suna dole ya su. Ya ce ka je ka bincika mun wani hali kafiran Makka suke ciki a kan ɗinsu, kar ka aikata komai. Da na tafi sai ya gana tsoron, sai ya kira ni ya ce kar ka damu, abin da zai faru da kai, kai dai in ka je kar ka aikata komai, labari kawai za ka kawo. Ya ce ina zuwa cikin duhu sai na samu kusa da wani na zauna, sai na ga Abu Sufyan ya buɗe cikin sa tumbin sai na shan dumi. Lokacin shine komandan kafiran Makka da musulunta ba. Na jawo kwari da baka na auna cikin sa zan harba, sai na tuna Annabi ya ce kar na yi komai, sai na kwance na maida na fasa. Yace can sai ta jama'a kowa ya duba na kusa da shi, za mu yi sirri. Yana faɗi haka sai na kama da kusa da ni girgiza ce waye kai, ko dai ka shigo mana? Ce a wani ne, o wani ne, to shi kenan. Kaga shi ya rabu ba zai tambaye sa. Sai ya ce to jama'a, yaƙin nan ba zai yi ba, Yahudawan da muka alƙawari da su sun saba mana, dan haka mu tattara mu koma gida. To faɗin wannan magana Huzaifa ya ce sai na ji daɗi a lokacin da suke wannan taro suka watse. To sai ya zama a na koma in ba wa Annabi labari, sai na samu yana sallan dare. Kaga ana yaƙin ma kiyamun laili ga hunturu. Da na zauna gefen sa alaihi salatu wasallam, saboda tausayi ya ina makirkira, sai dan sako mun bayan ka wata ta dan zazzago ta dan rufe ni saboda ɗaki. To da ya idar da ya tambaye na gaya masa ai ya san daga abin da ba, sai ya faɗi su ta godiya. Shikenan Allah ya tarwatsa kafiran Makka, aka samu nasara. Zan takaita a nan saboda manyan malamai da suke nan. Allah ya tsara mana son manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimaka mana. Dama cikin arzikin da Allah ya wa Kano babu kamar son manzon Allah. Shehu Usman Dan Fodiyo yana cewa wa abrakuha Kano, a duk ƙasashen da daular Fodiyawa ta ci ba ƙasar da ta kai Kano albarka. Shehu Ibrahim Kaula da ta burika fi Kano ladan ana'i. Allah ya yi wa Kano albarka matukan tsawon zamani. A duk kyautar da Allah ya wa Kano, wallahi babu kamar su zama na ɗaya na gaba gaba wajen son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba taɓa kyauta kamar da mun gode Allah, Allah ya saka mu da alheri. Wa sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih khatim wa alihi wa sahbihi wa sallam. Masha Allah.